Majalisar shubuha, ka tsaya inda za ka ji Alƙur'ani da Sunna. Kwana nawa kake da shi a duniya? In lokutan naka kaɗan ne, yi amfani da su ka tafi. Shin wanda ya shiga kasuwa, ya je shagon masu sai da tumatiri, ya sai kayan miyan shi, ya dawo gida, dama abin da ya kai shi kenan, ya dawo gida ya miya, za ka zarge shi cewa yaya zai shiga kasuwa amma ba zai karaɗa kasuwa ya je shagon masu sai da tufafi, shagon masu sai da kayan abin nan hatsi, shagon duk bai san su ba, kawai ya shiga ya fito? In ko kana da wannan irin tunani, to ran da za ka yi miya ka shiga kasuwa siyan tumatiri, sai an rufe kasuwa kana ciki, kuma miyan nan ba zai samu ba, kuma yin wannan ya ta buge ka. Garin neman ƙiba ka samu rama. Aƙidar mu ko duniya faɗi gare ta, an ce mu zo mu bauta ma Allah kawai mu koma. Don haka mu mu tsaya a iyakan gidanmu da aka ba mu iko na sanin ingantaccen hanyar bauta, mu aiki da shi mu koma. Ba za a tambaye mu ba, don mai baka leƙa suwa ne ba, baka leƙa can wuri kaza ba, baka leƙa kanisan suwa ne ba, baka leƙa su abin nan masallacin ba, za a tambaye mu wannan ba. Baka shiga littafin yan gwagwarmaya ba, ba wanda za a tambaya wannan. Amma asalin addininka da aka ce ka bauta ma Allah da shi, shika-shikan musulunci da shika-shikan imanin nan shida da waɗannan biyar, wannan ka san su a matsayin fardul aini ne. Ka san su, ka tsare, ka koma ma Allah, shikenan. To amma su waɗancan suka ce salaf waɗannan jahilai ne, khalaf a'lam. Salaf ba su da ilimi, su kawai sun tsaya ƙur'ani, hadisi, babu wasa ƙwaƙwalwa. Wai shine ba su da ilimi, saboda ba su wasa ƙwaƙwalwa. Wasa ƙwaƙwalwa fa wajen Alƙur'ani da hadisi, zuwa kawai kai ta shakku kana neman amsa. A yanzu wanda ake muku a nan layin da unguwan nan shine wai sai a ce tarbiyya. Mutum zai zauna a ɗaki kwana da kwanaki yana ta wasu sikiri da Annabi bai saukar ba, Allah bai saukar ba, Annabi bai koyar ba. Wai in ka ga Allah za ka fita daga tarbiyyar, in baka ga Allah ba za ka zauna ciki. Duk fa wannan kwakwalwar ce ba da suke wasawa ta kai su nan. Kuma ba ci ba sha, ba ci ba sha. Wani irin azumi ne ko wace irin ibada ce wani? To dama wanda yunwa ta yunwa, ai ko bai gani ba zai ga wani abu. Sai zo ya ta siffanta abin da ya gani, sai a ce ka gan shi. Yawanci ta haka ake fitar da ɗalibai daga tarbiyya, sai a ce sun kai wusuli, sun kai wusuli. Yanzu gashi ma tsakanin su faɗa suke yi, shaihinku bai kai wusuli ba, shaihinku bai kai wusuli ba, shaihinmu ya kai wusuli. Can ta matse muku ai. Mu abin da muka sani kawai Alkur'ani da Sunna. Amma a ce wani shaihi ya kai wusuli kai bai kai wusuli ba, suka kawo wasu ƙarerai ma. Man la shaykha lahu fa shaytanu shaykhuhu. Wai duk wanda bai da shaihi, shaitan ne shaihi shi. Me amsar da muke ba su? Laqad faza man kana rasulu imamu. Shikenan, mu manzon Allah ne fa gaba ɗaya fa imamin mu. To wani shaihi za mu nema kuma, mu da muke da uwa a bakin murhu? To ƙarshen bayanin malam yake cewa wal julus ila ashabil bid'ah ahdar min ta'allum al-ilmi al-kalam. Wato ka kiyayi, ka yi taka tsantsan, ka kiyayi ma ka guji neman ilimin ilmul kalam wan nazar fihi, da karatu a cikin shi. Ka ɗauki littafi kana ɗan nazari kai kaɗai da yamma, kana huta, kana koya, saboda zaka ga wasu falsafofi da zaka so ka kwatanta su. To kana fara ɗaukan su, zaka nemi littafi na gaba. Haka abin yake, shaidan yana sa nishaɗi a ciki. Kada ka ma fara, ka daure dai kana karatun hadisi kana fara sai bacci. Shaidan ne bai so ka yi, ka daure. Ko hadisi ɗaya ne a rana, ka dai daure ka yi haƙuri a cikin shi. Amma waɗancan za ka ga ana wasa da larabci da kalmomi, za ka ga ana kawo hikayoyi, za ka ga ana al'amuran labarai da suka faru, si ta jan hankalinka kana ta karatu.
Har ka kai inda shi ɗaya yake son kai ka. Amma wannan kawai sai a ce haddasana haddasana, akbarana akbarana, kawai wani ƙala rasul, salon kenan ba canji. Kai haƙuri, a nan alheri yake. In ka tara irin wannan ilimi, to waɗancan ko sun kai 1000, kai in ka kawo hadisi ɗaya ba za su iya cewa komai ba, ba za su iya ture shi ba. Sai ga kai kake nasara a kansu, kai ne ka sami ilimi, su sun ɓata lokaci. Manya-manyan malamansu, ɗaya daga cikinsu da ya zo mutuwa sai ya ce, kuma su wannan ne, wannan Ibn Juwaini, wannan Imamul Haramaini, malamai ne a fannoni usulul fiqh da sauransu, amma wannan fannin shine nasu na ilmul kalam. Yace ha ana amutu ala aqidatin. To ɗalibai, mutuwa ta zo mini fa, gani zan mutu akan wata irin aƙida. Wato shi ma fa bai gama gane mata ba fa, saboda ya ɓata rayuwan shi akan ruɗani ne na falsafofi. Ce kawai dai illam ya tagammadani rabbi bi rahmatihi la akunanna min ad-dhalin. Kawai ni dai in Allah bai lulluɓe ni da rahama ba, gaskiya na gama bacewa. Allah yakan sa su su iƙirari lokacin mutuwa da yawa, su yi ma mutane iƙirari cewa akwai fa haɗari wannan al'amari. Saboda malaman sunna ba su shiru ba, amma an danne su ne, ba su da yawa, suna ta inkarin hanyar, don haka hanyar abin inkari ne. To amma su fa suna jin daɗinta, suna da muridai a cikin hanya, shi yasa su za su yi ta ganin wannan a yi shi, a yi wannan hanyar abin yi ne. To ga shi sun zo mutuwa, malaman aƙida sun yi babi, suka ce aksarun nasi shakin indal maut hum ahlul kalam. Wanda suka fi kowa shakku lokacin mutuwa sunayen ilmul kalam. Saboda ka tura Qur'ani da hadisi gefe, ka ba shakku da falsafar kwakwalwanka dama. Ai ka san ba haka annabi ya turo ka ba, ba abin da ya turo ka ba yi kenan. Don haka sai mu dawo mu riƙe Alƙur'ani da hadisi, shine maganin waɗannan ruɗani na waɗannan aƙidu. Sai Malam Fauzan yake ce mana li'alla tuftanu fihi wa tu'jabu bihi, domin kar ka fituni cikin wannan littafi ko ilmul kalam, ko ya baka sha'awa ka biye ma wannan fanni na ilmul kalam, dan zai iya ba mutum sha'awa. Wa ahzar majalisatu ulama'il kalam, ka kiyayi zama da malaman ilmul kalam. Wajalis ahlul hadis, kai ƙoƙari ka zauna da malaman hadisi ne, wato majalisan yan ilmul kalam kar ka zauna, ka je majalisan waɗanda suke ahlul hadis wa ahlul ilmi, da mutanen ilimi da za su fayyace ma fiqhu. Wala tujalis ulama al kalami, kar ka zauna da ilimin da malaman ilmul kalam, li'alla yu'athiru alayka, dan kasi tasiri a kanka, wa yuzahhiduka fi ilmi alkitabi wa sunna, su nisantar da kai daga koyon Alqur'ani da sunna. Wannan na daga cikin fa'idan kar ka saurare su a rediyo ko a mu'amalan ka ne da kullum. Fa mujalasatul ashrar tu'athir ala aljalis, zama da miyagun mutane yana tasiri ga mai zama. Akwai wasu za a ga su in kun haɗu da su za su nuna Ahlus sunna salafiyun ne, amma ba su son zama da ku saboda tsoron surutu ko zagi ko abu, amma a can suke zuwa su zauna wurin waɗanda suke inkarin da'awar. A kwana a tashi sai ka ji su ma sun fara furtawa. Zama da su ya sa sun tasirantu da waɗannan. Wali hadha shabbaha sallallahu alaihi wasallama aljalisa salih bi hamil misk. Da wannan ne manzo Allah ya kwatanta mai riƙe almiski, mai siyar da almiski, ya siffanta shi da mai mutumin ƙwarai. Misali ya ba mu ga hadisin nan tafe. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah zai da mace Allah sabata gare shi ya ce fahamilul misk imma an yuhdiyak, shi mai riƙe almiski, mai tallan turare kenan, ya'ani yu'tiyak min miskihi, ko dai ya baka kyautan almiski, in ka zauna da shi zai iya baka kyautan turare, wa imma an tabta'u minhu, ko kuma ka siya, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, na'am, ko kuma ka ji ƙanshi mai daɗi, ko ya baka ko ka siya ko ka ji ƙanshi.
Don haka zama da mai sai da turare riba ne ko ta ina. Haka in ka zo ka zauna ma da majalisin karatun sunna, riba ne ko ta ina insha Allah. Ai muddatu julusik indahu, tsawon zamanin da zaka zauna tare da shi. Wa shabbahal jalis as-su, kuma ya siffanta mai zama wurin miyagun malamai ko miyagun majalisai binafikil kir, kaman wanda yake mai ziga-zigi, mai hura wuta, wutan makeri, mai hura wutan makeri wanda za a ta hurawa domin gawayi ya riƙa konewa. Ana samun wuta na narkar da ƙarfe, su ɗauka da guduma su buga. To sai aka kwatanta mai zama wurin mugun wuri kamar mai zama ne wurin mai wannan aikin wuta ɗin. Domin maza Allah ya ce imma an yuharriqa thiyabak, ko dai wuta ta ɗanyi tsalle ta fallatsu ta ƙona ma tufafi, wa imma an tajida minhu rihan khabitha, ko kuma warin wuta ya dame ka da wannan fatan da ƙarafunan wurin duk ya dame ka, ka ji ba daɗin zama, ka tashi ka canza wuri. Haza misal jalis as-salih, wannan kwatankwacin mai zama wurin mutanen kirki kenan, wa jalisus su, da mai zama wurin miyagu. In ka je ka shiga cikin group, WhatsApp group na mutanen kawai, akwai babbanci? Daidai yake da ka je ka zauna a wurin su. Ai waɗannan na yan bid'a ne, waɗannan na fajirai ne, wannan na mutanen banza ne, wannan na magulmata ne, dukka waɗannan duka sun shiga cikin irin abin da ba za ka shiga ba. Shi yasa kenan Ahlus sunna hatta ga majmu'a na WhatsApp ma sai ya zaɓa, ba kowanne yake shiga ba, ba kowanne yake shiga ba. Haka nan wuri da zaka zauna ma ka ji karatu, ba ko ina zaka je ba. In kuka shiga cikin na mutanen kirki zaka fa'idantu, ko kuskure kai wani zai ma nasiha. To nan shine riba. So da yawa za ka ga mutum kuna zance da shi, ashe mutuwar shi ta kusa, ko kai kana zance da shi mutuwar ka ta kusa, amma ba wanda ya sani. Dan Allah ya bar ma kanshi cikin ilimin nan guda biyar na gaibu. Wa zai gaya mana su a taƙaice kafin mu kammala karatunmu? Guda biyar da Allah ya faɗa. Na'am. Ilmu sa'a, na'am, ɗaya. Ya lau ma fil arham, biyu. Ya san me ke ciki, me rai za ta samu gobe, wannan wuri mutum zai mutu, ba ran da ta san wannan. To ai ba ku faɗi ɗaya ba kenan. Na nan guda huɗu ne muka ji Fauzan ya gaya mana waɗannan su ne. Saukar da ruwa mun ji shi. Na shi ne na biyar ɗazu ba a faɗe shi ba ko? To shi ne na biyar ɗin ya cika. Waɗannan cikin mafatihul ghaib ne, la ya'lamuha illa Allah. Allah kaɗai ya san waɗannan abubuwan guda biyar. Duk yadda mai da'awan abu zai ce ya sani, wannan bai sani ba. Amma mun ji babbancin al'amura irin na zamani da za a auna a gani ko lissafi tabbatacce ya samar da shi. Mun ji wannan duka zai yiwu, ba laifi a shari'a. Amma irin wanda za a buga maka tanjimi, bugun taurari, a ce an gano maka ne da ilimin taurari, waɗannan shine ake magana a kai. To daga ƙarshe nan sai malam yake ce mana wa ulama'ul kalami min julasa isu, malaman ilmul kalam na daga cikin miyagun malamai da aka hana zama da su. To kun ji inda magana ta za ta yi zafi. Fala tajlis ma'ahum, kar ka zauna tare da su. Fa innahum yufsiduna aqidatak, za su bata maka aqida. Wa yuzahiduna bi kitabillah wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam, kuma za su nisantar da kai da littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za su nisantar da kai, mafi ƙarancin abin da za su iya ma kenan. Muna cikin wasu dube-dube mun ga wannan littafi Al-Ghunyatu anil Kalami wa Ahlihi na Abi Sulaiman al-Khattabi. Al-Khattabi shekara tun ta 388, Shi kuma Barbahari shekara 300